Mu barkanmu da war haka. Idan dai kana bibiyar labarai, ka san dai cewar Malam Abdul Jabbar, wato Malam Gaba Gaɗi, yana ɗaure ne a gidan yari sakamakon muƙabalar da aka yi aka tiƙa shi da ƙasa. Domin me? Ya fito gaba gaɗi yana maganganu suka shafi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kwatsam kuma sai wani labari ya fito yau a cikin gidan yaron dai, a inda Malam Abdul Jabbar ya biya tarar mutum 30 a gidan yari sun shaƙi iskar ‘'yanci, ma'ana ya fidda su daga cikin gidan yarin, ya ‘yanta su. Za mu kawo maka dai wannan cikakken labarai ne a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Wannan dai al'amari ya tabbata ne daga bakin Barista Nuruddin Ismail. Majiyarmu ta tabbatar mana da cewar Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya zanzare wasu kuɗaɗe ya biya mutum 30 'yan fursuna inda ake tsare da su a gidan yari tara, ya biya musu tara kenan. Ya biya musu wannan tara ne saboda me? An ɗaure su sakamakon rashin biyar kuɗin tarar da suka yi, shi yasa aka ɗaure su a gidan yarin. A halin yanzu haka mutum 30 ɗin nan sun shaƙi iskar ‘yanci, sun fice daga gidan yarin domin nufar gidajensu, su je su tarar da 'yan uwansu da iyalansu. Ko me za ku ce akan hakan? Shin Malam Abdul Jabbar kenan ya koma fitar da 'yan gidan yari? Wasu kuma suna cewa shi kuma akwai yiwuwar za a ɗaure shi daɗe a gidan yarin. Wasu kuma suna ganin cewar za a iya fito da shi a kowane lokaci. To kuma don menene su dai wannan fursunoni guda 30 gaba ta kai su, sun fito sun bar malam gaba gaɗi a cikin gidan yari. Allah ya ba ku ikon danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.